Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, da muke gaya mutane cewa wannan yarjejeniyar da ake nan ga tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran ba inda za ta je. Yau kuma gashi mun samu labarin cewa ƙasar China ta shirya jirage za ta je ta kai ma ƙasar Iran makamman yaƙi ko da dan gudun ta kwana, kamar yadda aka rubuta. La Chine pourrait armer massivement l'Iran. Selon Reuters, la Chine envisagerait de fournir à l'Iran d'importants volumes d'armement. Il s'agirait principalement de systèmes de défense aérienne, notamment des MANPAD, des missiles anti-aériens portables capables de viser des aéronefs à basse altitude. Pour éviter toute implication directe, Pékin pourrait organiser ses livraisons via des pays tiers. Wato ita dai ƙasar China dama ta san cewa wannan yarjejeniyar dai ba za ta samu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa ƙasar China tun yanzu ta yi anticipation al'amarin kamin ma ƙasar Amerika da Isra'ila su je su shirya, ita ma ƙasar China ta shirya ƙasar Iran. Wato ta je ta shirya. Mun samu labarin cewa ma waɗansu jirage kusan uku manya-manya masu ɗauke da makamman yaƙi sun duro cikin ƙasar Iran a yau yau innan yau inda ake yan na ana ta ci gaba da samun yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙin a cikin ƙasar Pakistan. Sai dai ba mu ga Rasha ta yi wani abu ba, ko muna gaugawa ne? Shin kuna ganin cewa ƙasar China ita ma za ta biyo hanya, ita ma ta je ta kai ma ƙasar Iran makamman yaƙi, ko dai ta janye baya ne? Ga mu ra'ayin ku a comment section. Wato wannan yarjejeniyar da ake nan ga tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran na kawo ƙarshen wannan yaƙin. To a ɓangaren wannan hanyar da ake kira Detroit d'Hormuz, inda jiragen man fetur suke shigowa, nan ne ake samun matsala sosai. Saboda ƙasar Amurka ta ce tana so ne da sojawanta da sojawan ƙasar Iran su zo su yi control ɗin wannan hanyar. Ita kuma Iran ta ce ba zai yi ba, ita kaɗai ce za ta yi control ɗin wannan hanyar, sannan kuma duk jirgin da ya wuce sai ya biya diya, kamar yadda aka rubuta. Les pourparlers entre les États-Unis et l'Iran qui se tiennent au Pakistan restent dans l'impasse concernant le contrôle du détroit d'Ormuz. L'Iran insiste pour conserver le contrôle de cette voie maritime et revendique le droit d'y percevoir des péages, rejetant aussi les propositions de contrôle conjoint, et c'est même après une réunion de haut niveau entre J.D. Vance et Mohamed Bagher Ghalibaf. Financial Times ita ce ta jawo wannan rahoton. Wato, shin kuna ganin cewa Iran ta yi daidai da ce za ta yi kontrolin wannan hanyar, ya zamanto duk jirgin da ya bi wannan hanyar sai ya biya diya? Ita kuma ƙasar Amurka so take dukkanin su yi kontrolin wannan hanyar. Wato kuɗaɗen za a bi dai za a raba su da ƙasar Amurka. Shin kuna ganin cewa Amurka za ta amince ta bar ƙasar Iran kaɗai ta yi kontrolin wannan hanyar, ko kuma dai ba za ta bari ba? Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah. Assalamu alaikum jama'a. Wato ƙasar Iran tana yin barazana ga ƙasar Amurka cewa idan har bata samu abin da take so cikin wannan yarjejeniyar, to za ta dawo da wannan yaƙin sabo. Wato jama'a, ba ku tambaye kanku me yasa ƙasar Amurka take nema a yi sulhu na sati 2 ne? Abin da Amurka take nan gayi shine ake cewa repli stratégique, wato Hausawa suke cewa ja da baya ga rago ba tsoro bane ba. Kowa ya san cewa ƙasar Amurka tana nan ga yin wannan yaƙin ne ba biskan tana cikin yankinta. Wato ƙasar Amurka tana zuwa ne cikin ƙasar ta ɗauko makamai yaƙin ta zo kusan ƙasar da za ta yaƙa. Sai ta yaƙi wannan ƙasar, wanda irin wannan yaƙin yana da babban dépense sosai kuwa. Eh, yana da babban asara. To me yasa yanzu Amurka take so a kawo yarjejeniya na sati 2? Shine Amurka ganin ta ga cewa makamanta sun yi kusan karewa, cikin kaso 100 kila kaso 10 kawai suke saura. Yanzu Amurka ta ba da sati 2 na a sulhunta. Kuma kowa ya gani lokacin da aka yi announcing wannan sulhun, ƙasar Amurka ta ɗauki jiragenta na ruwa da kuma na sama ta nufa ƙasarta, inda za ta je ta yi lodin makamman yaƙi waɗansu sabi ta dawo da su. Shi yasa muke gaya muku cewa ita ƙasar Amurka duk yaƙin da take yi tana yin abin da ake cewa la guerre de procuration. La guerre de procuration, wato Amurka tana yin amfani da wata tutar ƙasa ce domin ta yi wata ƙasa wadda take ganin cewa wannan ƙasar za ta iya zama mata barazana nan zuwa gaba, kamar ƙasar Iran kenan. Kar ku yi mamaki domin ƙasar Amurka ta je ta ɗauko makamanta, ta yi sabon lodi, Ta dawo kuma ta ce wannan yarjejeniyar ita bata san da shi ba, saboda kowa san cewa Arnawa mutane waɗanda ba su da alƙawari, ba su da amana. Wannan ganin cewa ƙasar Iran ta yi babban kuskure da ta amince da wannan yarjejeniyar. Ƙasar Iran ya kamata ne ta nuna ƙarfinta yanzu, tunda ta ga cewa yau ko kai da ɗan wanka ne kuke faɗa, idan ka ga cewa ya rage ƙarfi, to lokacin ne kai za ka yi kuzaki, za ka sanya niyya domin ka ga cewa ka kai shi ƙasa. Wanda kowane lokaci ana yi ta ƙasar Iran. Ya kamata yanzu ne ƙasar Iran ya kamata a ce ta yi amfani da ƙarfinta domin ta kawo ƙarshen ƙasar Isra'ila, ko kuma ta kawo ƙarshen sansanonin sojojin ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen nan na Larabawa. Wato ƙasar Iran ta kore su kwata-kwata da cikin wannan yaƙin. Wannan kuma zai rage ma ƙasar Isra'ila ƙarfi sosai. Idan kuma ƙasar Iran ta rage ma ƙasar Isra'ila ƙarfi sosai, haka yana nufin cewa ƙasar Amurka ta so bata so ba sai ta bar wannan yankin. Jama'a, wallahi Iran ta yi babban kuskure, saboda wannan karon idan ƙasar Amurka ta dawo, wallahi summa tallahi ba za su yi ma ƙasar Iran wasa ba. Ni nake gaya muku, saboda deja duk wani strategy surface sun rawaye sun karance shi. Yanzu idan sun dawo, sun san ina ne ya kamata su kai hari, sun san ina ne bai kamata su kai hari. Sannan kuma wannan yarjejeniya da aka ji aka yi, ni nake gaya muku, idan wannan yaƙin ya dawo sabo, duk waɗannan da suka je wajen yarjejeniyar na ƙasar Iran, duk sai Amurka ta bi ta kashe su, saboda za ta ɗauki point de localisation su ne, za ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana kashe su. Iran ta yi babban kuskure, wallahi Iran ta yi babban kuskure, kuma kowa sai ya zo ya bani gaskiya cikin wannan tafiyar. Eh, kin yi babban kuskure, ƙasar Iran, kin yi babban kuskure, abinda bai kamata a ce kin yi ba.